Yanzu-yanzu wani zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin babban malamin addini Sheikh Adamu Ashaka da kuma wasu arna a ƙasar nan tamu Najeriya. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Adamu Ashaka mutum ne wanda yake tsohon soja, wanda da kuma yana aikin soja yana wannan harka ta karantarwa. To amma kuma daga baya, kamar yadda malamin addinin ya bayyana, sai ya zamanto ya samu matsala wajen wannan koyarwa da yake yi, inda Kiristoci wanda suke ba musulmai ba, idan sun ga yana wannan karantarwa na addinin Musulunci, sai su dinga zargin cewar lalle yana cin mutuncinsu, wanda sanadiyar haka suka kai wannan malamin addini ƙara wajen ogan shi na sojoji, wanda sanadiyar haka ya ga cewar in fa ya ci gaba da wannan karantarwa yana soja, to lalle za a iya kore shi daga aikin soja. To dalilin da ya sa kenan ya ajiye aikin soja kuma ya dawo wannan harka ta karantarwa. To amma duk da wannan ƙoƙari da shi wannan malamin addini yake yi, a cikin haka akwai za ka ga 'yan uwa Kiristoci wanda ko da wani lokaci sukan fito suna zagin sa, wasu har ma su iƙirarin za su kashe shi. Sannan kuma akwai 'yan uwa musulmai su ma wanda za ka ga haka tana kasancewa, suna fitowa suna zagin wannan malamin addini, inda da dama sukan nuna cewar lalle abubuwan da yake ba abubuwa ne na daidai ba. Wanda kuma wannan babban malamin addini Sheikh Adamu Ashaka, idan baka fito ka yabe shi ba, to lalle bai kamata kuma ka kushe shi ba, domin mutum ne mai ƙoƙari, wanda kuma yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, in dai za ka sa malamai guda 10 wanda suke da ƙoƙari wajen su je su yi wa'azi jama'a su shigo addinin Musulunci, ko kuma waɗanda suke kwata-kwata ma ba su da addini, a ƙoƙarin a shiga lungu da saƙo a ga an dawo da su cikin addinin Musulunci. To Sheikh Adamu Ashaka yana daga cikin na farko-farko a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma duk wasu abubuwa da yake yi na zirga-zirga, tun daga kan kuɗin mota, kuɗin abincinsa, ɗan taimakon da za a ba waɗannan mutane, za a ga wannan babban malamin addini Sheikh Adamu Ashaka a aljihunsa yake yi. Sai dai ya da mataimaki mutum ɗaya wanda ake kira da Baban Chinedu, wanda za ka ga duk wasu abubuwa irin wannan da ake yi, lallai yakan yi tare da abokinsa Baban Chinedu ne, wanda shi ma kowa san cewar ɗan masana'antar Kannywood ne a shekarun baya da suka gabata, sannan kuma ɗan fim ne kuma mawaƙi ne, wanda kuma ce yanzu ya daina wancan harka ta waƙe-waƙe, inda shi ma a ƙarshe ya dawo harka na da'awa, wanda ko da wani lokaci yanzu abin da yake yana karantarwa, wanda kuma har ma ya kira a kwanakin baya babban mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, tunda dama shi ne abokin tafiyarsa, inda ya ce to lallai shi ma ya kamata ya tuba ya daina wancan harka na waƙoƙi, tunda lallai ba abu ne mai kyau, ya dawo wannan harka na karantarwa, inda Baban Chinedu ya kira gare shi da ya zo ya dinga ja mashi baƙi, tunda shi kanshi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa dai ya san alaramma ne kuma mahaddacin Alƙur'ani. To amma kuma ya koma yana yin wancan harkar waƙoƙi domin ya samu kuɗi a ɓangaren 'yan siyasa. Duk da dai in ma kuɗi ne, yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya riga ya same su, kuma shi ma yanzu zai iya tuba ya daina waccan harka. To sai dai ko da wani lokaci, kamar yadda mutane suka sani, shine kuɗi ba sa isa. Za ka ga mutum ko miliyan nawa yake da shi, to Allah Allah yake in son samu ne ya samu ƙari, wannan kuɗin su dinga ƙaruwa. Duk da dai shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, za ka ga ba wai gurin da yake in ya samu kuɗi ya je ya tara ba, a'a, shi dai gurin da yake ya samu kuɗi ne domin ya taimaka ma talakawa, musamman masu ƙananan ƙarfi, tunda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a ƙasar nan tamu mutane da suka ci amfaninsa sun fi ƙarfin mutum 10,000, tunda za ka ga wani lokaci zai iya ƙirga mutum 1000 ya nema musu sana'an da za su yi kuma ya ba su jari. Haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake da irin wannan ƙoƙari. Sai dai dama shi kowane mutum za ka ga akwai irin amfanin da yake mutane a cikin al'umma. Shi dai wannan babban malamin addini Sheikh Adamu Ashaka, lallai shi dai babban amfani da yake mutane shine ko da wani lokaci ya ƙoƙarin wanda suke ba musulmai ba ya dawo da su cikin addinin Musulunci domin su mutu su samu rahamar Allah. To amma kuma wai a cikin haka lallai akan samu wasu daga gefe har suke ɗaukan alƙawarin cewa za su kashe wannan babban malamin addini. Wannan su abin da ya kamata su tuna shine lallai ba a mutuwa sai kwana ya ƙare, ba kuma su isa su kashe shi ba in dai kwanan shi bai ƙare ba, domin annaba da sahabbai ma lallai arna su musu wannan iƙirarin cewa lallai suna son za su kashe su. To amma kuma tunda kwanan su bai ƙare ba, lallai ba su samu damar kashe su ba. Haka a lokacin suka yi rayuwarsu lafiya ƙalau kuma har kowa ya mutu ya koma ga Allah. To haka su ma yanzu waɗannan da suke iƙirarin za su kashe wannan babban malamin addini, babu wani abu da za su iya da shi, ko suna so ko ba su so, lallai dole su bashi sai lokacinsa ya riga ya yi. Ita kuma dama rayuwa da kake gani da ɗan uwanka musulmi da Kirista, za ka ga ko da wani lokaci a kowane ɓangare za ka iya samun maƙiyi wanda kuma zai zo ya dinga gaba da kai haka kawai ba tare da kai mishi laifin komai ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakken bidiyon don ku kalla.
Wannan buɗaɗɗen saƙo ne zuwa ga Malam Adamu Ashaka da kuma waɗanda suke masa barazanar cewa za su kashe shi. Na farko, kamar yadda ka sani, Malam Adamu Ashaka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda shi kake bi. Kafirai sun masa barazanar kisa, ko sun yi ƙazafin sun kashe shi, ko an kashe shi, sun masa sharrin na cewa an kashe shi, ko sun masa barazanar kisa kamar yadda na faɗa a farko. Amma Allah subhanahu wata'ala cikin Alƙur'ani sai ya ba su amsa da kansa. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ba mu taɓa sanya wani ɗan adam a ban ƙasa ya dawwama ba, ba mu taɓa sanya wani ya dawwama ba, ko annabi ne ko wani salihin bawa ne, ko waye shi, bai taɓa dawwama a nan bayan ƙasa ba. Sai Allah ya ce wa Annabi, gaya musu, afa in mitta, kai Annabi in ka mutu, da suke cewa ko za su kashe ka, ko ai in za ka mutu ne, in ka mutu za su ga mai wa'azin, fahumul khaliduna, su za su dawwama. Shin in Adamu Ashaka ya mutu, ko masu cewa za su kashe Ashaka suka kashe shi, afa humul khalidun, su za su dawwama? Ba za su dawwama ba. Sannan Adamu Ashaka ba zai mutu ba sai kwanansa ya ƙare. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wali kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Saboda haka kowace al'umma, kowane mutum akwai lokacin mutuwarsa, kuma idan lokacinsa yayi ba za a jinkirta masa ba kwata-kwata, ko sakan ɗaya ba za a ƙara masa ba. Sannan wannan ba sabon abu ba ne mu a gurinmu musulmai. Ƙur'anin mu cike yake da labari na annabawan da arna suka kashe su, da waɗanda aka yi musu alkawarin kisa, irin su Annabi Nuhu, irin su Annabi Shu'aibu, irin su Annabi Musa, duka waɗannan annabawan, ga Annabi Isa na ƙarshe wanda shine Yesu Almasihu, wanda ba alkawarin kisa kaɗai aka arna suka masa ba, a'a, har binsa suka yi ma dan su kashe shi, ba alkawari kaɗai ba, dan sai da suka kai ga sun tafi dan su aiwatar da abin da suka yi niyya. Shine Allah bai ba su sa'a ba. Allah subhanahu wata'ala sai ya ba mu labarin cikin Alkur'ani ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su kuma gicciye shi ba, ƙarya suke. Sai Allah ya ce walakin shubbiha lahum, wani ne musu kamanceceniya da Annabi Isa alaihi salatu wasalamu, amma ba shi ba ne ba. Allah ya ce wa ma qataluhu yaqinan, Allah ya ce tabbas ba su kashe shi ba. Kamar ka ce wa Allah, to Allah ina yake? Sai Allah ya ce barrafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya daga shi ne zuwa gurinsa. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah mabuwayi ne, mai ƙarfi ne, ƙarfi na mamaki, kuma hakim, kuma yana da hikima shi Allah. Saboda haka Adamu Ashaka, ba aikin ka ba ne ka tsaya kana ba da amsa ga wanda suke cewa za su kashe ka. Wannan ka bar mu, aikin mu ne, mu ne nan, aikin mu ne mu ba da amsa ga duk wanda ya ce zai kashe ka. Kar ka damu da shi, domin shi wanda yake ce zai kashe ka, shi ya san ƙarya yake, shi ya san ba kai masa kama da wanda zai iya tarakka ya kashe ba. To kaga kar ka ɓata lokacinka, ba wai kai ba, ko irin mu, wallahi mai kashe mu a cikin waɗannan ƙananan 'yan iskan sai ya shirya. Dan kaga ko ni akwai waɗanda suke mun alƙawarin kisa, amma duka ina ajiye bidiyon su, kuma ba wai na ajiye bidiyon su ba ne dan wai in na mutu a neme su, a'a, ina ajiye bidiyon su ne dan in gane su. Dan idan na ga mutum ya tunkaro ni, na san wannan wanda ya taɓa cewa zai kashe ni ne, kaga kafin ya kashe ni, ni sai na aika shi. Duka bana ta tasu. Ko in ga mutum kansa ya leko katangar gidana, wallahi kan ya mai da kan, wallahi na mai da shi. Saboda haka Malam Adamu Ashaka, kar ka ɓata kanka lokaci da wai ba da amsar wai kai cewa wai ba za su iya kashe ka ba kaza. Kai da ka shiga dajin Sambisa, kai gaba da gaba da su Shekau, 'yan Boko Haram, manyan 'yan iska. Yaushe kake da lokacin da zaka kula ƙananan 'yan iska?